Saboda in kuka diba, kai waɗanda suka yi karatu, ma'ilmantan Nijar, wanda suka je suka yi karatu, su ne ma aka ɗauka dabbobi, kuma su ne ba su ake ɗauka ba su san ma kishin Nijar ba. Domin su suka san arzikin da ke ƙasar Nijar. Ba ta yiwuwa inda ke akwai man fetur, akwai zinariya, akwai ƙarhe, akwai siminti, akwai ruwa, akwai daji, a ce yau ɗan Nijar ruwan ƙasa yake sha, koko ba abinci, koko babu courant. Inda ke akwai uranium, wanda da shi ne Horanshi ke shan wuta. Da zinariya ce Horanshi ke da garantis, wanda aka ɗauke ta ƙasa wadda ita ma ana iya a dama da ita. Amma can a ƙasar ta ba ta da ko ɗan kewaye guda wanda ake hiddo haƙo zinariya. Ba ta yiwuwa a ce yau ɗan Nijar daidai da masassara ko ciwon kai suna iya kashe shi, saboda babu likitoci tsayayyu, babu magani. Ba ta yiwuwa a ce yau yaro ɗan Nijar wanda aka haihuwa babu inda zai zamnawa domin ya karatu. Kai ma'ilmantan Nijar, kai sozawan Nijar, mu yi ma kanmu adalci, mu ji tausayin kanmu, mu ji tausayin ƙasanmu. Mu yi tunanin wani irin tarihi ne za mu bar ma ƙasanmu. Mu yi tunanin gobe, mi za mu ce ma Allah? Ya za a yi mu kwana? Ya za a yi kana zamne kana cin abinci bayan ka san kana iya magana ko da da bakinka ne? Ya za a yi hankalinka ya kwanta gobe gamuwarka da Allah, kai ɗan Nijar mai ilimi, kai ɗan Nijar mai hankali, kai ɗan Nijar wanda ya san abin da yake, bayan ka san gabanka ana zalunta? Yau akwai har masu kujarin suna tashi suna cewa wai abun da ake yi daidai ne. A'a, wai mutane adawa ce suke, koko 'yan Nijar ba abin da ke faruwa. A'a, a zo a gyara, a yi tahiya tare. Kowa ya zamanto wai nema ne yake a mishi wuri shi ma inda za ya ci. A'a, da ka samu yanda kake so, koko shigen yanda kake so, shi kenan. In jiwa ta wuce kanka, ta faɗa kan wanda take so. To wallahi, ko kai ka samu, ka san da akwai ƙauyenku, akwai danginku, akwai ƴan uwanku. Amma yanzu duk mun shagala 'yan Nijar, wai sai ka ga mutum yana yawo, hankalin shi kwance, a tunanin shi, shi ba matsalar ya bace abin da ke faruwa Nijar. Me za mu ce ma Allah? Me za mu ce ma jikokinmu da ɗiyanmu a cikin tarihi? To ina kira ga matasan Nijar, ina kira ga 'yan Nijar wanda suka san darajar Nijar, wanda suke neman Nijar ta ci gaba, da mu tashi gaba ɗayanmu, domin ba ta yiwuwa wannan rayuwa da muke ciki ta ci gaba. Ba ta da digi, ba ta da ma'ana, kuma babu hujja. Mutane sun ɗauki ƙasa yadda ka san abun wasa. Sun rena hankalin mutane, sun rena ilimin mutane. Inda za a zuwa wai kana ji kana gani mutum ya saci maƙudan kuɗi, amma shi zai komowa cikin tele yana zagin mutane, yana rena mutane, yana nuna wai an rena su, koko wasu ba su son ƙasa. Wai koko sai wani abu ya wakana a riƙa cewa wai mutane su tashi su nuna suna son ƙasa. Haba jama'a, mu tashi mu nuna muna son ƙasa, mu warware ma kanmu wannan mulkin mallaka da ake saman mu. Ina 'yan farar hula, ina 'yan siyasa, ina sojoji, wanda suka san darajar Nijar, wanda suka san zahin Nijar, me muke jira? Wani farin ciki gare mu, wani fierté gare mu, wanda za mu nuna har yau wai mu muna kishin ƙasa ko mu 'yan ƙasa ne? Ina amfanin ranmu ma, ina amfanin rayuwarmu? Yau ni ba ni iya zama Nijar da halin da take ciki ina kallo. Na hi ƙwammace ma kaso ko mutuwa da wannan halin. Kuma in ka ga na rihe bakina, sai cikin biyu guda, ko bayan raina ko kuma 'yan Nijar mun tashi mun yaƙi wannan hali da muke ciki. Kuma yaƙi daga gida yake farowa, saboda yau in ka diba duk ƙasashen da suka tashi A lokacin da duk suka kau da munafikan ƙasa, to a wannan lokacin munafikai na waje suna barin ƙasa ko da son su ko ba da son su ba. Ga nan wurin mun gani Burkina, mun gani Mali, kuma mun gani gashi nan Gine. To insha Allahu ba ta yiwuwa. Lokaci yayi na mu ma 'yan Nijar mu daina maganuwa cikin WhatsApp, cikin Facebook, mu tashi mu ceci kanmu da kanmu. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu dace.